Don haka a halin yanzu a fara da azancin nan na kowa aka ji yayi kuwa, to kuwa gudunmawa yake so, domin kuwa magidantan nan 'yan asalin Tamburawa da ke a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu sun yi kira ga kwamishinan ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, da kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da su kawo musu ɗauki dangane da yadda wani kamfani da ke makwabtaka da gonarsu, inda suka ce yake yi musu kutse tare da son karɓe musu filin gonar ta ƙarfin tuwo.
Ni ne Nura Usaini na dawo a karo na biyu, saboda har yanzu dai wannan mai gida sai gona a bayan gonar mu, har yanzu kudurinsa ina nan na mame gonar tamu da yake so yayi. Shine mai kira ga gona Abba Kabir Yusuf, dan Allah dan ma'aikin Allah ka shiga wannan lamari namu, ka kawo mana agaji, domin kai gona ne mai taimakon talaka, saboda mutum nan yana cewa gwamnati ce ta mallaka masa gurin. Mun san kuma wannan gwamnati ta Abba Kabir gwamnati ce ta adalci, babu yadda za ta ka karɓi gurin talakawa ta bai wani mai kuɗi. Sannan muna kira daga Barista Bashir, gona Barista Bashir, dan Allah ka shiga wannan lamari namu a matsayinka na lauya mai adalci, a ƙwato mana haƙƙin nan namu.
Wannan gona dai tana nan a jikin gidan man Sigima da ke a Tamburawa kan titin Zaria Road a nan birnin Kano.
Sannan muna kira ga Aisha Tambura, a matsayin ki na 'yar Tambura, ki shiga cikin wannan lamari, ki kai wannan kuka namu ga gwamna, ya san wannan lamari da ake mana ana so a cutar da mu.
Ko da 'yan makonnin da suka gabata sai da rikici ya barke a tsakanin masu wannan gona da kuma mai kamfanin, a saboda yadda ya bada umarnin a sare musu bishiyar mangoro, inda su kuma suka ƙi aminta da hakan.
Burin sai sare mangwaron nan ya aikin da zai, to muna kira ga gwamna, dan Allah dan Annabi, gwamna Abba Kabir Yusuf, ka shiga cikin wannan lamari.
To a wannan karan ma na je har kamfanin da ke akan titin Zaria Road, sai dai kawo yanzu masu kula da kamfanin ba su bari an shiga ba. Akwai buƙatar masu koken su koma hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano domin sake shigar da kokensu, tunda kamar yadda takardarsu ta nuna a baya ma hukumar ce ta yi musu iyaka da kamfanin.